Ba kashi ce bakar ta sani a ɓata.
Waƙa kam ta yi daɗi, amma kuma har yanzu ina kan bakana na cewa san wannan harkan bai dace da kai ba. Ni gaskiya sai yanzu ne ma fargaba mai tsanani ya fara ziyartar zuciyana.
Ko me dalili?
Kai kam ka bar zancen kawai, za ka fahimta in lokaci ya yi.
Ki faɗa min wani irin alƙawari kike so na yi maki?
Ka yi alƙawari za ka cika?
Zan cika.
Za ka yi mu'amala da kowace irin mace amma ban da soyayya, ka yarda?
Na yarda.
Sannan kuma na biyu, za ka bani lokacina a duk lokacin da nake son ganin ka.
Na ɗauka.
Shi kenan to. Allah ya ƙara basira ya tsare mu.
To amin. Na gode.
Hello Safina.
Hello Siraju.
Akwai matsala fa gaskiya.
Matsalar me ya faru?
Eh, Jebi ya cire sunanki a cikin wanda za a yi tafiyan nan da ita, tafiyan nan ta India. Ya ce gaskiya ba za a yi tafiyan nan da ke ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ni dai ji nake kamar a mafarki, kamar ba ni ba. Yaushe ƙwarewa ta ta kai da za a kai ni Indiya talla.
Ba magana ƙwarewa ba ce. Tun da kina da ni kuma za ki bani dama, to komai mai yiwuwa ce. Ah, Safina, daga ina haka?
Wurinka na zo, Jebi.
Ha to zauna mana.
Ba zama na zo yi ba, da kai nake so na yi magana.
To ba matsala, ki magana ki.
Da kai kawai nake so na yi magana.
To shi kenan Salma, ya haƙuri. Dan ba mu dama za mu yi magana.
Jebi, saboda na ƙi yarda da abin da kake nema ma'aikata wanda ba daidai ba, shine ka je ka cire sunana daga tafiya zuwa Indiya.
Ha to, ni dai na gaya miki. Duk abin da ya shamu shamuwa watan 7 ne ya ja mata. Kin ga sai ki kuka da kanki.
Wai ko Jebi, ka san abin da kake faɗa? Shin ka san cewa abin da kake nema ka aikata alfasha ne wanda ba daidai ba ne, hanya ce mara ɓullewa? Daraja ta da darajar ka fa zai iya karyewa, Jebi.
Ke, duk wa'innan wa'azin da kike min na san su kuma na fi ki sanin su. Saboda haka idan za ki yadda ki bani dama na aikata abin da nake so na aikata, ki bani. In kuma ba za ki iya ba shikenan.
Ka sani wata rana na taɓa faɗa maka cewa akwai Allah, kuma ka sa a ranka cewa da ni'imar da Allah ya baka shine kake nema ka butulce masa? To wallahi in dai abin da kake nema in aikata kenan, sai dai ka goge haske na daga duniyar mawaka, kuma idan ka isa ka aikata mu gani.
Haka ce ma ina son ki sa a ranki cewa in har ni ne tauraro na ɗaya a duniyar mawaƙa, wallahi sai na dasa shi haskenki. Ta duk inda zan bi sai na ga na kawo ƙarshen ki.
Lalle sai yanzu na fahimta cewa sheɗan ya shiga jinin jikinka. Hakan ne yasa giyan ɗaukaka take razana ka, har kake tunanin za ka iya aikata abin da Ubangiji ne kaɗai zai iya. Ka sani idan ka isa ka aikata abin da kake tunani.
Safina!
A bincike na da nazari na na gane soyayya. Na amince na baki ƙauna ki bani yarda.
A bincike na da nazari na na gane soyayya. Ni na amince na baka ƙauna ka bani yarda.
Dama ana cewa kyawun tafiya a waigo gida. Zan yi kewarki da kin tafiya na kwana guda. Zan Kula da haƙƙinki, in mun yi aure ki zama shaida. Dukan kulawa zan ba ki gata ki bani yarda.
Na kira ka jan zaki, ko na kira ka gwarzo ne. Zan kira ka sarki.
Don Allah dan Annabi ku yi haƙuri.
Ai ba komai Safina, ba komai. Ai mun san ba da gangar kika yi ba ai. Ba komai. Kuma ai dama ina ɗaya daga cikin fans ɗinki fa. Allah. Ba komai wallahi, ba komai. Kar ki damu.
To shikenan, ba damuwa, na gode.
Wato fa magana ta nake ƙoƙarin yi maka, sai gashi sun yi yunƙurin buge mu da mota.
Da gaske?
Wallahi yanzu nan zan ce maka insha Allahu wata ran sai kun yi waƙa kai da ita.
Kai, gaskiya duk da ka ce Allah, amma abu ne mai matuƙar wuya. Tauraruwa ta dai ta iya tauraruwarta. Gaskiya abu ne mai matuƙar wuya. Amma tun da ka ce Allah, to sai mu so.
Yawwa, duk abin da aka ce Allah, magana ta ƙare.
Gaskiya.
Kai da a ci gaba da ƙoƙari kuma a ci gaba da addu'a za a sha mamaki.
Allah Ubangiji ya taimake mu.
Amin amin.
Allah ya taimake mu.
Ai wato ina gaya ma nan gaba kaɗan za ka sha mamaki saboda yadda jama'a.
Sun zauna
Wa alaikum salam Safina. Ina fa taya ku murna da wannan gayyata da kuka samu daga ƙasar Indiya da ke da JB. Abin da dama nake so in gaya muku shine ku mai da hankali sosai akan maganan jingle ɗin da aka ce za ku tura musu, wanda shine jarrabawar ku ta farko.
Gaskiya akwai wata 'yar matsala game da wannan al'amarin, shi yasa na zo na same ka.
Matsala kuma wace irin matsala kenan?
Yallaɓai, yanzu haka ma bayanin da nake maka, Jebi ya je ya cire sunana a cikin takardar nan tamu ta zuwa Indiya. Shi ne na zo in gaya maka. Shi ne ya maye gurbina da wata 'ya mace.
To shi kuwa JB me yasa yayi haka bayan ya san tare aka turo da sunanku da ke da shi? Saboda me yasa zai cire sunanki?
Yallaɓai, so yake ya yi lalata da ni. Ni kuma na ƙi na amince masa. Shi ne muka samu matsala da shi. Ni kuma na ce ya kamata in zo in faɗa maka abin da yake faruwa. Don Allah sarki ka taimaka min. Wannan shi ne mafarkina ni da mahaifiyata.
Amma Safina, wannan maganar da kike tabbas hakan ya faru ko kuwa dai?
Yallaɓai, duk maganan da na faɗa maka babu ƙarya a cikin shi. Ka kira Siraja manaja, ku yi magana da shi cikin sirri.
Kai. Wato babban matsalan shi ne already JB ya riga ya karɓa a gurin mutanen nan. Sun yarda da aikin shi, sun aminta da shi saboda sun gagga aikin shi, shi yasa ma suka turo da sunan shi. So yanzu idan na yi yunƙurin cire sunan shi, to za su yi tunanin ko ina da wani selfish interest akan maganar. So amma abu ɗaya ne ya kamata ki yi, wanda idan kika yi ni kuma sai in taimaka miki.
Insha Allahu, yallaɓai, zan ƙoƙarta.
Abin da zai faru shine ki samu wani sabon mawaƙi ku jingle da shi guda biyu, amma Idan kuka yi jingle da shi guda biyu sai in tura musu sai su gani. Amma ki tabbata kin samu sabon mawaƙi mai tasowa wanda kuma ya iya sosai, wanda zai yi ƙoƙari sosai, sai ku yi tare da shi wanda zai baki enough time.
Allah bai na gode. Allah ya saka da alkhairi. Allah ya ƙara ɗaukaka. Allah ya ƙara
Su zauna gudaya. Taurari na yau su amince su zauna gudaya.
Salamu alaikum.
A'a, wa alaikum assalam.
Isa, ya ne?
Siraja, kai Siraja, kwana biyu.
Wallahi sai a hankali.
Ya gari?
Lafiya lau wallahi.
Siraja baka da kirki. Siraja ko kira na a waya ma baka yi.
To ai yanzu ma dai zuwa ne na baka haƙuri. Kaga dai mun zauna tare da kai, to kuma yanzu gashi ba mu haɗuwa. Shi ya ce bari in zo in kama ziyara.
Gaskiya ne. Sai gashi ka zama big boy. Wallahi tallahi Siraja, harka ta samu.
Kai?
Eh?
Isa, wannan wani mawaƙi ne haka?
A wannan? Wallahi nake gaya ma wani sabon mawaƙi ne in gaya ma gaskiya ko? Yaron yana da basira sosai wallahi. Ka ji waƙarsa? Wallahi tallahi.
Gaskiya wannan ya iya waƙa, ɗan rage mana kaɗan. Wannan ya iya waƙa. Kuma tabbas da zai samu kulawa, da wuri zai tashi.
Allah ko?
Wallahi.
To Siraja, da za ka yi mana wani abu?
Eh? Eh.
Da sai ka ɗauke shi ka kai shi wajen mai gida, ko Allah zai sa mu ɗan abin nan tunda yaron gaskiya yana da kirki.
To, wa, wai Jebi?
Eh.
To, waƙa da hankali. Ai Jebi da kake gani da zai ji waƙan yaron nan yanzu, wallahi kishi zai kama yi da shi.
Eh. A'a. Kuma?
Wallahi.
Haka yake?
Ai da kake gani kawai ɗaukaka ce Allah ya kawo wa Jebi a wannan lokacin, ya riga ya ɗaukaka. Gashi dai duniya ta san shi.
Eh.
Yana da fans, ana san shi over a duniya.
Gaskiya ne.
Amma wallahi ba shi da halin kirki.
To.
Ba shi da hali mai kyau kwata-kwata. Ni dai kaga ina tare da shi. To kawai dai ɗaukaka ce Allah ya kawo shi yasa kawai lokacin ɗaukaka su ta yi Allah ya ɗaukaka shi.
Gaskiya ne. To, ba wani abu.
Wallahi.
To, to da me kuma ka zo min Siraja?
Kawai dai wallahi tun jiya nake ta tunani nace ya kamata gaskiya yau tunda ina da ɗan free time in zo mu ɗan gaisa da kai, yana da kyau.
Gaskiya na ji daɗi wallahi talla Allah saka da alkhairi. Allah ya ƙara ɗaukaka.
Amu amu. Amu amu.
Ya gari?
Wallahi alhamdulillah.
To madalla. Bari in je in ɗan kawo ma abin sha ko?
Okay, to ba da
Madalla yau.
gaskiya wannan mawaƙi gaskiya ya iya waƙa.
Kai.
To ina zan samu wanda zan yi jingil da shi? Lallai ba a bori da sanyi. To bari mu ga. Nan da gobe zuwa jibi insha Allahu lallai zan samu wanda za mu yi jingil da shi. To ta ina zan fara?
Aliyu, lafiya? Yadda na fita na bakka a gidan nan haka na da na same ka kana ta faman sintiri kana kaya kana komowa. Lafiya? Da Allah me yake damun ka?
Umma, ki dage da yin min addu'a Umma, saboda babu abin da nake burin in zama irin shahararren mawaƙi ta inda ko ina sai an je ni Umma.
Allah mai iko. Ai ka gama cin jarabawa. Aliyu kana yi min biyayya, kana faranta min, ni kuma a kullum addu'a nake maka Allah ya faranta maka, saboda haka ka kwantar da hankalinka, Allah zai duba ɗawainiyarka da irin biyayya da kake min ya cika maka burinka.
To Umma, na gode.
Ai kana faranta min, ai ka riga ka gama komai, ka kwantar da hankalinka.
Masha Allah. Masha Allah Umma, Allah ya ji ƙan magabata Umma. Na gode sosai Umma.
Amin, na gode. Ka dinga sa ma kanka hutu.
Na gode. Na gode Umma.
Amma a ci faman abu guda ɗaya?
Na gode.
Haba, ɗan zauna ka huta.
Na gode Umma. Na gode Umma.
Yawa, Jamila kika ce sunanki ko?
Bilkisu.
Bilkisu. Good. To, Bilkisu ke kin taɓa yin waƙa ne ko yaya?
Ban taɓa yi ba. Yanzu ne dai nake so na fara yi.
To, amma yaya iyayenki kin faɗa a gida cewa za ki fara waƙa, ya suka ce miki, sun yadda?
Eh, sun amince iyayena. In kana so ma zan iya haɗa ka da su ku tattauna.
Ke kuma fa?
Ni sunana Amina. Na taɓa yin waƙa tun a baya, amma yanzu na dawo ina so in ci gaba da sana'a.
Good, to yayi kyau. Kin ga kenan ke da ma ƴar hannu da kin ga kawai ɗorawa za a yi. To ke kuma ba kika ce?
Sunana Ummi Sale.
Good, Malama Ummi. To yaya ke? An san harkar waƙa ne an taɓa yi ko kuma yanzu ne da za a shiga?
Na taɓa waƙa. Yanzu haka ma akwai waƙoƙina guda uku wanda na rera su.
Ce to wannan lalle ta mu ce ashe. To gaskiya na ji daɗin zuwan ku. Allah minti ɗaya.
Hello? Siraju?
Hello. Tauraruwar mawaƙan duk duniya. Tauraruwanki na haske Safina. Allah dai ya ƙara ɗaukaka.
Jiya na je ofis ɗin sarki mun tattauna game da wannan magana.
Eh, ina jinki.
Eh, lallai ya ce zai taimake ni, amma idan har ina so in ci gaba da waƙa sai har na je na sama wani sabon mawaƙi wanda zai jajirce ya taimake ni.
To kin ga, kin san wani abu? Ai zan iya ce miki ma faɗuwa ta zo daidai da zama.
Za a samu kenan?
Wallahi, saboda akwai wani sabon mawaƙi da na je gurin Isa na ji waƙarsa. Gaskiya kuma ni kaina wallahi na yaba da waƙar gayan nan.
Za a samu kenan?
Yes.
Faɗuwa ta zo daidai da zama.
Saboda haka abin da za a yi yanzu ki ɗan zauna dai a cikin shiri, zan neme ki nan ba da daɗewa ba, zan je in same su, zan bincika in sa a nemo min mawaƙi.
To shi kenan. Ba damuwa. Na gode.
Taurari na yau su amince sun zauna godiya. Taurari na yau su amince, su amince.
Yawwa, alhamdulillah. Yawwa, kin ga nan ne gidan su Aliyu da Siraja na ce. Eh, nan ne. Sai mu je ki kwankwasa sai ki shiga ko? Ga Aliyu ma. Aliyu ya gida. Ai gurin ka muka zo Aliyu.
To, wallahi alhamdulillah.
Ya abubuwa?
Wallahi lafiya lau.
Kai, abubuwa ba suna ta tafiya in gaya ma kowa ina ta kawo sakamako mai kyau wallahi.
Ko? To alhamdulillah.
Ana ta samun fans.
Alhamdulillah.
Allah ya taimaka, Allah ya jagora.
Amin, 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 amin.
Ya gari.
Wallahi alhamdulillah.
Aliyu, ka gane wannan?
Ah, na gane ta sosai. Ai ni fans ɗinta ne, ina yin ta sosai.
Gaskiya ne.
Ina yin ta, na gane ta.
Gaskiya ne.
Ah, amin.
To Allah ya jagora. To daman Siraja ne ya zo studiyon mu, to sai iji waƙoƙinka.
Eh.
To shine ya je yake ba ta labarinka.
Okay.
To shine ta ce lallai in kawo ta har gidanku ta zo ta same ka.
To na gode sosai fa. Lallai ba matsala. So nake ka zama abokin aikina. Tare da kai za mu dinga gudanar da wannan harkar na waƙa. Ina fatan dai ba matsala.
Ai wallahi ba matsala. Ai ba matsala.
Ba wani matsala.
Wallahi ba matsala.
Tunda mutum da aikinsa? Mutum da aikinsa?
Ina fata dai za ka bani haɗin kai.
Sosai ma zan ba.
To shi kenan.
Shikenan Ali, za mu koma.
So godiya nake, na gode sosai, na gode sosai.
Shikenan, Allah ya jagora. Sai a ci gaba da ƙoƙari Ali, saboda gaskiya ina jin daɗin abubuwan da kake wallahi.
Insha Allah. Insha Allah.
In Allah da za a cimma nasara. Allah ba mu alkhairi.
Amin amin.
Ni fa gaskiya ban yarda da wannan haɗin naka da ita ba. Gaskiya ka je ka gaya mata kai ba za ka iya ba ta nemi wani.
Zainab, wai me ke damun ki ne? Kin san fa haɗuwa ta da ita, eh? Ci gabanmu ne ni da ke. Da mutane ƙalilan suke saurara na, yanzu duniya ne fa za su ji ni.
Ni dai na faɗa maka duk abin da za ka gaya min ba zan taɓa yarda ba, kawai ka ce mata ta nemi wani.
Wai me aibinta ne?
Babu ko ɗaya, kawai dai ni ka ce mata ta nemi wani.
Kin sani fa duk alƙawarin da nake ɗaukan miki a baya ina cika miki.
Duk abin da za ka faɗa min ba zan taɓa jin ka ba, sai dai to ka zaɓa ko ni ko ita.
Allah ya taimake ku baki ɗaya.
Wato tun daga nan muke jin tashin sautin waƙar da kuke rerawa. Kai, gaskiya waƙa ta yi daɗi. To ina ma ga waƙar ta shiga duniya.
Shine fa gaskiyar magana, mu da muka san ku kuka san mu ma kenan, ina ga mutanen gari. Gaskiya dai abu yayi.
To mun gode sosai.
Mun gode sosai.
Amma Allah ne da dafawa mu je ko?
Amin amin.
To shi kenan ba. Gaskiya an rera waƙa.
Zuciya akwati ne, ma'adanin sirri ne. Zuciya ba za ta jure rashin ki ba.
Zuciya akwati ne, ma'adanin sirri ne. So ƙauna ba za na yi wa waninka ba.
Na ji daɗi, na ji daɗi shine gari ba na saba ba. Sauri, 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 sauri ba shi ke sanya zuwa ba. Kalmar haka ne, gashi a bayyane. Zuciya ba za ta jure rashin ki ba.
Eh, na ji daɗi, na ji daɗi, na ji daɗi tun da na same ka. Zan yi murna, zan yi murna, zan yi murna in na shigo ɗakin ka. Kai ne adali, in na faɗa a dandali. So ƙauna ba za na yi wa waninka ba.
Zuciya akwati ne, ma'adanin sirri ne.
So ƙauna ba za na yi wa waninka ba.
Zuciya akwati ne, ma'adanin sirri ne.
So ƙauna ba za na yi wa waninka ba.
Na yi sa'a, na yi sa'a, na yi sa'a, na samu ɗiyar kirki. Da mun yi aure, mun yi aure, aikin gida za na taya ki. Babu cece kuce, komai na wata kice, komai iya ba za su iya su raba mu ba.
Eh, duk mai shirin ya raba mu da kai za mu ɗau gaba. Daɗi wuya, daɗi wuya, kai ɗai ne ba zan canza ba. Babu cece kuce, kira ni matar ka ce. Iya wuya ba zan ki amsa kiran ka ba.
Zuciya akwati ne, ma'adanin sirri ne.
So ƙauna ba za na yi wa waninka ba.
Darakta, ai da ƙoƙarinka ne ko?
To ai ƙoƙarin ku ne yasa ni ma ne ƙoƙari.
Saboda irin performing ɗin da kuka yi, shi yasa ni ma na yi ƙaimi wajen yin aiki sosai da sosai. Wai kuwa ina kika samu wannan jarumin naki?
Eh to, kana ganin yayi ƙoƙari ko?
Kai, gaskiya is good, wallahi aikin sa yayi kyau sosai da sosai.
Ai yana ƙoƙari. Gashi can ma yana haɗa kayan shi, kayan sawan shi.
Okay, to na san yanzu kin gaji. Abin da za a yi kawai mu bari ƙara shan aikin mu na safana, mu bari sai nan da jibi sai mu ɗora. Na san kin gaji sosai da sosai. Ya kamata a je a huta, matsa shi ma ina son gan shi.